ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرة من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Safar, shekara ta 1448 Hijiriya, wanda ya dace da 20 daidai ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Muna cikin Suratul Ahzab, aya ta 55 daidai za mu tashi insha Allah ta'ala. A satin da ya gabata mun tattauna akan matsaloli da yawa da ya shafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shiga gidan Annabi da kuma shiga gidan sauran musulmi, da dokoki na musulunci dangane da mu'amala da gidaje. To yau za mu dora akan faɗinsa ta'ala: la junaha alaihinna fi aba'ihinna. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Imam al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, yake cewa lamma nazalat ayatul hijab, yayin da Allah ya saukar da wato ayar hijabi, sai iyaye da 'ya'ya sai suka ce, iyaye suka yi magana, 'ya'ya ma suka yi magana, dangi ma sai suka yi magana wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mu ma ba za mu iya yi wa 'ya'yanmu magana ba sai bayan hijabi? Uba ma haka, uwa ma haka, dangi ma haka, tunda an ce wasaluhunna min wara'i hijab, an kafa doka dangane da magana da 'ya'yan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a sawa mata hijabi, kada kowa ya shiga kansu, kada kowa ya magana da su. Suka ce to mu ma hadda mu. Yanzu uba ya sai ta sa wa uba hijabi, yanzu uwa sai ta sa wa ɗa hijabi, yanzu ya idan za ta yi wa ubanta magana sai ta sa hijabi, sai an samu shamaki. Ƙani uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, da shi da ƙanwarsa, shi ma wannan hukuncin hijabi ya shafe su. Wannan tambaya ce aka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya saukar da a'a, la junaha alaihinna fi aba'ihinna. La junaha la haraja. Allah ya ce babu laifi, wala isma, babu ainihin wani zunubi ala ummahatil mu'minina, akan Ummahatul mu'minina ko kuma wasunsu daga cikin mata, dangane da rashin saka hijabi wa iyayensu. Matan Annabi dan ba su sa wa iyayensu hijabi ba, ba komai. Kannansu ba su sa musu hijabi ba, komai. Yayyansu ba su sa musu hijabi ba, babu komai. Ko 'ya'yan, kaga aba'ihinna ana nufin iyayensu, wala abna'ihinna ko 'ya'yansu, wala ikhwanihinna ko 'yan uwansu maza, wala abna'i ikhwanihinna, babu laifi ga 'ya'yan uwansu maza, wala abna'i akhawatihinna, babu laifi ko ba a sa hijabi ba ga 'ya'yan 'yar uwa mace, wala nisa'ihinna ko kuma mata 'yan uwansu musulmi, wala ma malakat aymanuhunna ko kuma abinda damar su ta mallaka. Wattaqina Allah. Allah ya rufe aya ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala akan komai wato mai shaidawa ne, mai gani ne, kuma a gabansa ake komai, babu abin da yake koya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan uwana, wannan aya abin da take nuni akai shine da aka ce matarka ta sa hijabi ta lulluɓe jikinta a gidanka, an kafa doka ta hijabi, to ka ɗauki matarka ka ɗora ta a wannan layin, babu laifi iyayenta ko ba ta sa musu hijabi ba, ubanta da uwarta da ƙaninta da ɗanta da ɗan ƙanwarta ko ɗan yatta namiji ko ‘ya'yan ‘yar uwarta yatta ko ƙanwarta, wannan duka babu laifi, saboda an samu rabitatul qaraba, dangantaka da ta kulla a tsakaninsu. Wannan duk dangin juna ne. Da haka dan yarinya budurwa bata sa wa yayanta hijabi ba, ba wai ta yi tsirara ba ba, to ai daman babu aure tsakaninsu, ba zai taɓa aurenta ba, ba za ta taɓa auren shi ba. Haka uba da ya haifi ya, shi ba sai an sa masa hijabi ba. Haka uwa ɗanta ba sai ta lulluɓe ta sa hijabi wa kanta ba saboda za ta zauna da ɗanta. Sai dai kawai dai babin kamala da mutunci da tsare kima da kuma tsoron fitina na zamani, yana da kyau a sa hijabin a rufe jikin saboda fitintunu. Ko kuma bayin da suke da shi, aw ma malakat aymanuhunna, bayi da suke da shi ko mazansu ko matansu. In mace tana da bawa, ai ita ta mallake shi. Wannan ya juzu lil mar'ati an tukhatiba biduni hijab. Mace ya halatta, malaman tafsiri suka ce ta yi ba tare da hijabi ba, kuma ta iya bayyana a gabansu biduni satir, ba sai ta lulluɓa hijabi ba, za ta iya tsayawa a gabansu. Wannan jama'a wani launi ne cikin launin sauƙaƙawa da shari'ar musulunci take da shi da kuma samaha. Addini ne wanda yake mai sauƙi, ba addini ne mai ƙuntatawa ko mai tsanantawa ba. Akwai fusha a cikinsa. Amma a kulura a nan a cikin ayar ba a ambaci baffa ba, ba a ambaci kawu ba. Babu baffa ko akwai baffa? Wasu daga cikin magabata sun yi tambaya suka ce ya aka wannan ayar bata ambato baffa ba, tunda kwamitin ai ba zai, mace ba za ta auri baffanta ba, haka mace ba za ta auri kawunta ba, ƙanin uwarta ko yayan uwarta, ba aure tsakani, ba ambace su ba. Sai malamai suka ce eh, Ƙur'ani ya sa su ne a matsayin iyaye ne, baffa kaman uba ne, Kawu ma kaman layin uwa yake. Ana iya ce da baffa baba. Wa qad yusamma al-ammu aban, ana iya ce da babban baba, kamar yadda Allah ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Isma'ila ɗin nan baffa yake ga Yaquba, ba wai ubansa ba ne. Isma'il a cikin ayar baffa ne ga Yaquba, ba uba ba ne, amma aka ce da baffa uba ana. Wala nisa'ihinna, babu laifi matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su bayyana a gaban sauran mata musulmi ba tare da sun saka hijabi ba. Duk matan musulmi, matan sahabbai za su iya shiga kan matan Annabi ba tare da sun sa hijabi ba saboda musulunci. Amma fa banda matan kafirai. Hukuncin a nan zaka iya cewa mace yar uwarta musulma ita za ta iya ganinta, yar uwarta mace za ta iya ganinta ko da babu hijabi, yar uwarta ko da kanta ba dan kwali, yar uwarta mace dan ta ganta ba haram ba ne. Amma malamai suka ce nisa'ul kafirati banda matan kafirai. Duk macen da take kafira haramun ne ta ga mace musulma ba hijabi. In kika bari mace kafira ta ganki ba hijabi, daidai ne da kin bari namiji ya ganki ba hijabi. Kuna gane hukuncin? Yanzu kaga gidajen kitso da salon-salon da ake budewa, matan kafirai suna buɗe gidan kitso, matan musulmi suna zuwa, haram ne. Haramun ne mace musulma ta buɗe jikinta wa mace kafira. Haramun ne mace musulma wata mace malamata a jami'a ko a sakandare ko a firamare, in ne ba musulma ba ne, haramun ne ta kalle ta. Yadda za ki lulluɓe jikinki kin ga maza, haka ya zama wajibi ki lulluɓe jikinki idan kin ga mata. Wannan hukuncin ba wai matan mu kaɗai ba, hatta matan Annabi wajibi ne su rufe jikinsu in sun ga mata waɗanda ba musulmi ba. Kaga wannan yake nuna akwai gyara. In za ga malam a anguwa Ngozi tana kitso, duk matan musulmi can suke tafiya gidan kitson Ngozi. Ko ta buɗe salon a anguwa, matan musulmi suna layi, ko tana musu lalle, ko tana musu dilka, ko idan za a yi aure a je gyaran jiki a kai mace musulma wajen wacce ba musulma ba, haramun ne. Shi yasa Allah ya ce nisa'ihinna, da Allah ya zo sai ce matan su musulmi, ba wai kawai gama garin mata ba. Ina fata ana fahimta. Sai dai kawai idan an haɗu a wajen aiki, abinda zai iya bayyana a wajen aiki wannan ba laifi. Kamar misali suna aiki a kamfani, wurin dai mace dai za ta iya rufewa wanda a wurin aiki ne, wannan malamai suka ce an yi afuwa saboda larura ta aiki. Mace kafira za ta iya ganin yar uwarta musulma ko da bata saka hijabi ba saboda larura aiki. Irin wannan ayar akwai ta cikin Qur'ani da Allah ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna zuwa ƙarshe. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya rufe ya ce ku ji tsoron Allah, lalle Allah wato ala kulli shay'in shahida. Ya ku mata musulmi, an kafa muku doka da dokar da wato doka da maganar Allah dangane da suwa ya kamata su ga kanku ba hijabi. Duk waɗanda ba waɗannan ba haramun ne mace ta bari wani ya ganta ba hijabi. Ina masu zuwa wajen aiki ana mitin kirjinta a buɗe, wallahi hajiya sai kin ba da jawabi yawmul qiyamati. Ba ruwan Allah da makarantar nazari ne ko firamare ko a ministry ba a sa hijabi, Duk inda kika je aiki aka ce ba za a sa hijabi ba, ki haƙura. Lalle sai kin rufe ƙirjinki, lalle sai kin rufe kanki. Mata su sani cire gashin su haram ne, saboda gashin su al'aura ne. Amma abun mamaki da tausayi, yau za ga matan musulmi a taron siyasa ba sa sa hijabi. Ko idan mace ta zama matar gwamna sai ta cire hijabi. Tana zama da kafin ta zama matar gwamna tana da hijabi, amma ta zama matar gwamna duk taron da za a yi ba za a sa hijabi ba. Kawai a dole dole an mai da cewa matar gwamna, matar sanata, matar matar ranka ya daɗe, kawai a dole dole in sun sa hijabi ana ganin ƙauyenci ne. Babban gyale ku rufe jikin hajiya. Amma mace tana mayafin yana faɗuwa, tana ɗaga tana sauke. Za ki bayani akwai taya ba. Ran da kuka sauka za ki rewinding abin da ya gabata a baya, ki ciza yatsa. Amma akwai daidaikun suna kiyayewa. Ban ga dalilin da matanmu musulmi kawai don sun auri manyan mutane sai su ki sa hijabi ba. Haka suke, ko jirgi za su hau in za su yi tafiya. Mace ba a gida ba yar islamiyya ce, tana zuwa islamiyya tana komai, amma in dai za a yi tafiya za a je airport, za a tafi wata ƙasa, to ba sa sa hijabi. Yadda ka san wata aya ce aka sa, in dai za a hau jirgi kar a sa hijabi. Da aka burgewa ce kawai su tafi da gyale, suna hawa gyalen iska tana ɗaukewa. Za ku yi jawabi, akwai tambaya, akwai bayani. Kowace mace ta riƙe mutuncinta, kuma duk wani wanda yake tafiya da matarsa ya suturce matarsa, rufe ta kirif. Kwanaki ne tafiya na je a Ingila, na je za mu hawa wani jirgin ƙasa, za mu je wani guri. Kai, wallahi wani bature ya burge. Bature ne wallahi, ya zo da matarsa, da yake musulmi ne, ga gemunsa. Kaga matan nan ta saka hijabi, ta saka niqabi, ta rufe jikinta kirif, ta saka takalmi, ta sa safa, safar hannu, safar kafa, komi ba za ka gani a jikinta ba. Ga mijinta bature. Na ce daga dai karewar duniyar kenan wallahi malam. Kuma wallahi malam, duk inda ta zo turawa nan ba ta wuri suke bata, ta zo da kamala. Amma mu yanzu wata cikin matan namu wata babu abun ganin ma, abun da za a bari a ganin ma bai da kyau, amma sai ta bayyana tsiraici wallahi. Wata ƙasusuwa kawai take fitarwa, wai sai an saba Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wata ko da lulluɓa kanta ma ta yi, saboda abin da ta bayyana mamuni ya ƙara mata, abun ba daɗin gani, rigar ba ta zauna da kyau ba, ta miki matsi, abubuwan duk sun matsi, bai yi ba. Wata wallahi inda ka san an tuntsure ta faɗuwa za ta yi, haka za ganta. Ba za ka gane rashin mutuncin matanmu da rashin kyautawansu ba malam sai an je gidan biki. Duka wallahi sai kun yi bayani. Ba ta tafiya ba dai duniya ba ce ba, a ta tafiya. Jiya Alai Tanko ya mutu, gobe Alai Garba zai mutu, jibi Kande ce za ta mutu, gata kuma Talata, Talatu. Haka za a yi ta mutuwa, kuma sai an je wajen Allah, kuma sai an yi bayani. Idan ka ga matanmu a gidajen yini da gidajen taro da event center, wallahi baka ce ayan musulmi ba ne. Wani yana comparison ya ce kusan yanzu fa ƙazantar da ake a biki na matan musulmi, wallahi a matan kafirai kiristoci ba a yi. Allah, ƙazantar ta isa. Daga yarinya malam ta ɗaure kanta cat malam kamar za ta tsinke. Ta kuma ba da koma gurin ba wani shi yake buɗe. In ina wannan wa'azin sai ku ta kallon wurin da bai kamata in gunguro ba. Wattaqina Allah. Allah ya ce wa matan annabi ku ji tsoron Allah. Allah ya kafa muku doka, idan har matan annabi aka ce ta ji tsoron Allah ta bi, to ke ba ai sai ki watsa kanki ruwan sanyi.
Sannan sai Allah tabaraka ta'ala ya yabi annabinsa yabo mai kyau sallallahu alaihi wasallama, ya umarci mu'minai ya ce su girmama shi, su kimanta annabi, su mutunta shi. Mu je malam, mai Allah ya ce?
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Haka.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Imam al-Bukhari ya ce qala Abu al-Aliya, Abu al-Aliya ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, da Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. To menene salatin Allah? Salatin Allah shine yabo, sana'uhu alaihi da mala'ika. Allah yana yaban annabi Muhammad a wajen mala'iku. Menene salatin mala'iku ga annabi? Shine su kuma suna mai addu'a. Ka duba, Allah ya yabi annabi a wajen mala'iku, su kuma mala'iku su yi mai addu'a. Allah ya yabe shi, mala'iku suna ta zuba masa addu'a. Ibn Abbas ya ce yusalluna yatabarraku ko yubarriku, afwan, suna sa masa albarka. Haka Imam Bukhari kashi mu'allaka. Ba ɗaya ba cikin malamai suka ce ana iya fassara da salatin Rabb. Abin da ake nufi da salatin Rabb shine ar-rahma, jin kai. Salatul mala'ika kuma shine istighfar. Kenan inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah yana sauke rahama ga manzon Allah, mala'iku suna neman wa annabi istighfari a wannan fassara. A wacce fassara kuma Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah yana ta yaban annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen mala'iku, mala'iku su kuma suna zuba wa annabi addu'a sallallahu alaihi wa sallam. Allah ne ya ba da labari da matsayin wannan bawa nasa a wajen fil mala'il a'la, a wajen manya-manyan madaukakan bayi, yana yabansa a wajen mala'iku. Kansa Allah ya tabbata a ile sallallahu alaihi wasallam, mala'iku kuma suna zuba wa Allah su suna da a wajen da suna ce Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta masa. Sannan Allah ya ce ku kuma waɗanda kuke ƙasa, tunda na sama sun yi wa annabi salati, to kuma ku masa, kuma ku yi masa sallama. Ku yi masa salati, ku ce da shi assalamu alaikum, kun zo gaisawa. Saboda ya shami'a assalamu alaihi min ahli al'alamain, saboda salatin nan ya haɗu a kan daga alam guda biyu, da na sama da na ƙasa, duk suna yin manzon Allah, al'alamul ulwi da kuma al'alam as-sufli jami'an. Allah ya ba da labari a wata ayar ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa mala'ikatuhu. Kamar yadda ya ce yana yi wa annabi sallama, sallah, yana masa salati, to kuma din ana muku. Shine malamai suka ce ka alherin manzon Allah baya kare ba, abin da Allah ya yi masa mu ma din bayi aka yi mana. Yanzu kun ga Allah ya ce ai yana yi masa salati da mala'iku ko, to Allah sai ce mu ma din yana mana, mu ma din yana mana, kamar yadda yake wa annabi. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, shine yake muku salati da shi da mala'ikunsa. Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Kaga dai a nan ma dai Allah yana yi musu me? Salati wa rahma a cikin Bakara. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, hadisin Bukhari da Muslim. An samu hadisai masu tarin yawa ƙwarai da gaske mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ce ayi wa annabi salati, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya kwanda kai imani, kuma ku yi wa annabi salati.
Sannan kuma ku yi masa sallama. Salatin annabi kuma kun sani, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin ko wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine kuma yi wa annabi salati da aka ce mu yi, ibada ce. Duk wanda ya wannan ya yi ibada. Yi wa annabi sallama kuma a ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullum a tahiyya sai mun faɗa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sallu alaihi wa sallimu taslima. An yi masa salati. Manzo Allah ya ce al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alaihi. Marwaci a cikin ku shine wanda aka ambace ni a wajen su bai mun salati ba. Duk lokacin da aka ambaci annabi sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ya ce qulu allahumma salli ala muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima. Shi ma nau'i ne na salati. A wata riwayar ta Abi Humayd as-Sa'idi ya ce sahabbai sun ce ya manzo Allah, kai ba salli alaika, ya za mu yi maka salati? Manzo Allah sallallahu yake cewa ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyati. Allah ka yi wa annabi salati da matansa da zuriyarsa gaba ɗaya. Kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Suka ce a wata riwaya mun san yadda ake ma sallama, amma mun san yadda ake ma salati. Shi ne Allah ya da wannan aya, ya ce ga abin da za ku yi. Don haka wannan aya ce da take umarni da ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Daga nan ne Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wajibi ne ga duk mai yin sallah idan ya yi tahiyya ta ƙarshe sai ya yi wa annabi salati, saboda Allah ya ce a yi masa salati. Da haka a mazhabar Shafi'iyya dole ne, tilas ne, wajibi ne idan ka yi sallah, idan ka zo tahiyyar da za ka yi sallama, to sai ka yi wa manzon Allah salati. Kenan duk wanda ya idar da sallah bai yi wa annabi salati ba, yayi me? Yayi laifi, ya saba Allah. Kuma wasu daga cikin malaman malikiya na ƙarshe da wasunsu sun yi magana akan Imamu Shafi'i da ya sharɗanta cewa lallai ma in za a yi sallah in ba a yi wa annabi salati ba ma ba ta yi ba. Sharaɗi ne karɓuwar sallah sai an yi wa annabi salati, in ji Imamu Shafi'i. Kuma yana ganin cewa saboda Allah ne ya umarni. Wannan ra'ayin Shafi'i shi kaɗai ya ɗauki wannan. Duk da an samu riwaya daga Abi Ja'far ya kawo khilaf a saɓani akan wannan da Imamu Tahawi da Imamu Khattabi, kamar yadda Imamu Qadi ya ruwaito daga gare su. Malamai sun yi raddi ga waɗannan malamai mutaakhira na cikin malikiya dangane da raddi da suka yi wa Imamu Shafi'i. Sun yi fada cewa lallai magana Imamu Shafi'i nan tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Akwai riwayoyi da suka yi magana akan wajibcin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati a cikin sallah, kamar yadda ya zo zahiri hadisai sun fassara aya da yawa daga cikin sahabbai ma da tabi'ai. Shi yasa Imamu Shafi'i ya riƙe wannan ra'ayi kaf na cewa lalle sai an yi wa manzon Allah salati a cikin sallah. Imam Ahmad ma da ƙarshe ce kai, ni ma ina tare da Imam Shafi'i. Ina fata ana fahimta. Da haka wannan magana abun dubawa ce ƙwarai da gaske, duk da cewa an ce a jumhur sun saba musu. Don haka magana akan wajibcin yi wa manzon Allah salati, wannan gaskiya wani abu ne wanda yake yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma salaf sun tafi a kai, kuma a magabatanmu da yawa sun yi aiki da shi. Wannan kenan. Wata rana, kamar yadda Fadala ibn Ubaid ya ruwaito, manzo Allah ya ji wani mutum yana ta addu'a a cikin sallarsa, amma bai yi wa Allah godiya ba, bai girmama Allah ba, ko bai yi wa Allah salati ba. Ku ji da kyau, annabi ne ya jiyo wani yana sallah bai girmama Allah ba a cikin lam yumadillah wa lam yusalli ala rasulillah, bai yi wa annabi salati ba. Ya tashi ya ce kai, idan sallalla ahadukum fal yabda bi tamjidillah.
In ɗayan ku zai sallah sai fara da girmama Allah.
Glorifying Allah tabaraka ta'ala, ya yabi Allah tabaraka ta'ala. Yace thumma yusalli ala nabi.
Ɗayan ku ya wa annabi salati mana in ya zo.
Thumma yad'u ba'da bima sha.
Sannan kuma yayi addu'a daga baya da abin da yake so. A nan wani ne fa ya sallah, annabi ya kira shi ya masa gyara saboda bai yi wa annabi salati ba. Da kar ka kuskura ka idar da sallah ba ka yi wa manzon Allah salati ba. Abu Hurairah ya rawaito mana hadisi akan falalar salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa man salla alaihi wahidan wahidatan, duk wanda ya mun salati da sallallahu alaihi biha ashara, Allah sai ya yi mai salati guda 10. Ku koya wa 'ya'yanku yi wa annabi salati idan za su yi addu'a, ku koya musu idan za su yi zikiri, kuma ku rinka ambatan annabi da alkhairi, shine mai salati. Yace marowaci a cikin ku shine albakhilu man dhukirtu indahu, wato walam yusumma lam yusalli alayya, matsowaci wanda za a ambace ni a wajensa bai mun salati ba. Wata rana manzo Allah ya ce Allah ya tursasa hancin wannan mutumi, Allah ya tursasa hancin wannan mutumi, Allah ya tursasa hancinsa. Waye wannan? Ya ce rajulun, mutum ne da zukirtu inda ku aka ambace ni a wajensa, falam yusalli alayhi, bai mun salati ba. Waye wannan na biyu? Mutum na biyu shine mutumin da har watan Ramadan ya shiga ya gama ya ƙare, bai yi ibadar da Allah zai yafe mai zunubinsa ba. Waye na uku? Mutumin da ya riski iyayensa da ubansa da uwarsa, bai yi ta musu biyayya da za su yi masa Allah ya sa albarka ba har ya samu shiga gidan aljanna. Duk wanda ya yi wannan rayuwar ya yi asara, bai amfana ba. Na haka maganganu sun zo na umarni akan ayi wa manzon Allah salati a cikin lokuta daban-daban, wasu wajibi, wasu mustahabbi da sauransu. Riwayoyi sun zo kala-kala daban-daban a cikin littafan wato a sunna. A wani gurin an ce idan kun ji mai kiran sallah ya yi kiran sallah, to ku yi wa annabi salati. Wajibi ne a yi wa annabi salati bayan kiran sallah. Duk lokacin da ladan ya kira sallah, to a yi wa annabi salati. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Sannan a yi wa annabi salati. Sannan kuma idan za ku shiga masallaci da fita, ku yi wa annabi salati. Sannan kuma idan an zo sallar gawa, sallar jana'iza, a yi wa annabi salati. Ba a sallar jana'iza ba a yi wa annabi salati ba. Idan kun zo kuma sallah za ku yi tahiyya ta ƙarshe, ku yi mai salati. Kai wasu malaman ma suka ce har tahiyyar farko ma ita ma a yi wa annabi salati. Ina fata ana fahimta. An dai yi saɓani, ita ma wajibi ne tahiyyar farko kamar yadda wajibi ne a tahiyyar ƙarshe a yi wa annabi salati. Wasu suka ce ba wajibi ba ne. Da haka duk waɗannan wurare ne a yi wa annabi salati. Duk wanda ya yi addu'a zai rufe addu'a ya yi wa annabi salati. Sai ku ji ana wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, an rufe da salatin annabi. Da haka duk mutumin albarka da alheri bai tuna da manzon Allah wajen yi masa salati.
wanda yake neman
Manzon Allah ya
faɗa cewa kamar ranar Juma'a, idan Allah ya sa musulmi ya kai Juma'a, to ana yi wa manzon Allah salati ranar Juma'a. Duk Juma'a ana yi wa annabi salati. Wannan wurare
ne fa ya ce min afdali ayyamikum yawmul jumu'ati fihi khuliqa adam wa fihi qubit. Ranar Juma'a ita ce mafi falala a cikin kwanakin ku. A ranar aka halicci annabi Adam, a ranar Allah ya ɗauki ransa. Wa fihi nafkhatu, a ranar ne za a busa ƙaho, kuma a ranar ne za a tashi mutane. Fa aksiru alayya min as-salati fihi, annabi ya ce ku yawaita yi min salati a cikin wannan rana. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, in fa kun mun salati ana bijiro mini. Allah ce duk lokacin da kuka yi min salati ana bijiro min da salati. Suka ce ya za a yi a bijiro maka da salatin mu alhali kuma kana cikin kabari? Ya ce inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsad al anbiya. Kar ku yi tsammanin zan riɓe ko in rididdige. Duk wani annabi Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikinsa. Dan cewa suka ya za a yi mu yi maka salati wa qad aramta, ka zama ramim. Yuhyi al-izama wa hiya ramim, balita, ka rididdige. Suka ce banda annabi kam. Ya ce banda annabi, duk annabi yadda yake haka haka jikinsa yake. Yau ba annabi ma, wasu bayan Allah ma Allah yana musu wannan baiwa.
Bayan shekaru da mutuwarsu, idan ka tona kabarin su zaka kamar yau aka binne su. Allahu akbar. Sayyidina Umar yana hawa munbari ranar Juma'a yana yin huduba, sahabbai suna hawa suna huduba. Malaman musulunci suka ce kada liman ya hau juma'a ranar, ya hau huduba ranar juma'a bai yi wa annabi salati a hudubobin nan guda biyu ba. Huduba farko a yi wa annabi salati ya cancanta, har da ƙari. Ta biyu ma ya masa, saboda ibada ne wa zikirullahi ne kuma sharɗin fiha. Da haka ya wada wa ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan an je ziyarar kabarin annabi ai mai salati. Har yanzu ba ina ta gaya muku wurin da ake wa annabi salati. Duk wanda ya je kabarin manzon Allah a Madina ya mai salati. Ma minkum min ahadin yusallimu alayhi illa radda Allahu alayhi ruhi hatta arudda. Manzon Allah duk ya ce duk wanda ya je kabari na a cikin ku ya mun sallama ya mun salati, sai Allah ya dawo mun da raina na mai da masa. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum qubura. Musulmi kar ku mai da kaburrukan ku su zamanto gidajen ku zamanto kaburruka. Kamar yana mai da gida kabari shine mutum ya bar gidansa baya nafila baya sallah, ko mutum ya bar ɗakinsa baya tashi yana da qiyamul layl. Ka mai da ɗakin ka kabari, ka tashi ka raya ɗakin ka. Wani ya gina wani babban gida ya kai ni, ina duba, na dudduba na dudduba, sai ya kai ni wani wuri mai kyau, sai na ga sabuwar sallaya da asuwaki da Qur'ani izu 60 a wurin, ga AC mai kyau yana duka daga sama. Na ce nan fa? Ya ce nan malam wurin sallar dare ne. Na ce eh? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce in na shiga nan malam ba wanda yake zuwa wurina. Ya ce a nan kuka yake, ya ce arzikin a nan ake neman sa malam. Kaga ai yayi wa kansa kiyamul layl. Amma mutum malam Allah ya rufa mai asiri a gidansa ko Qur'ani babu. A gina gida ƙwarai na biliyoyin kuɗi, wallahi malam ka je ziyara gidan, wallahi ko Qur'ani izu 60 babu. In an ci sa'a za a samu na yara islamiyya, shi ma irin izu 15 ne ko izu 17 ne ake, ko izu 20 ne, sun babballe shi ya zama 15 ko 17. Amma a ɗakin uwar babu, a ɗakin uban babu. Wani babban mutum wata ran ya zo ya same ni a masallaci, a kan kula na gajiya. Allah malam sadaka Qur'ani nake nema. Nace yanzu kai a yanda kake a rayuwarka baka da Qur'ani? Ce to malam. Nace kuma yanzu kai wannan Qur'anin da ka gani a masallaci wasu ne daga masu kuɗi masu neman aljanna suka saya suka ajiye a masallaci a karanta a samu lada. Kai kuma a matsayinka na attajiri me kun ka kawo mana masallaci ka ce wai in duba ɗaya in baka shi. Suna nan da yawa. Wata yarinya ta ce ta ai a gidansu ma ba Qur'ani izu 60. Allah ya sauke mana, Allah gyara mana. Da haka wannan aya tana magana ne akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ku yi aiki da ita, ku yi ɗabbaƙa ta dare da rana kullum da kullum. Ya rabu a cikinmu shine wanda yake yawaita yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Kasir ya ce al-maqsud min hadhihi al-aya anna Allah ta'ala akhbara ibadahu bi manzilati abdihi wa nabiyhi inda hu fil mala'i al-a'la. Allah ya yi bayanin matsayin manzon Allah bawansa kenan a cikin manya-manyan halittunsa madaukaka. Ya yabe shi a wajen mala'iku al-muqarrabin. Su kuma mala'ikun su ma aka sa su yi mai addu'a sallallahu alaihi wa sallam. Sannan aka ce mu ma 'yan ƙasa mu yi masa ainihin wato sallama da salati. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi azimuhu wa waqiruhu kenan. Ku girmama shi, ku mutunta shi, ku kimanta shi. Wa du'u lahu bi arfa'i darajati, kuma ku yi mai addu'a da darajoji madaukaka. Wa sallimu taslima, kuma ku rinka ce masa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Wannan assalam din masdar ne bi ma'anar salama. Assalamat min an-naqa'is wal afati mulazimatun lak. Allah ya kuɓutar da kai daga duk abin ki ya manzon Allah. Allah ya kuɓutar da kai daga dukkan tawaya ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An yi ta'abiri ne da aljumla al-ismiyya a cikin tsakiyar aya dan a nuna mana wujubul mudawamati wal istimrari ala dhalik. Wajibi ne a dawwama a ci gaba da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Wannan abu ne mai yaushe sa Allah ya ce wa sallimu taslima. Malamai Sun yi saɓani a cikin akan wannan aya dangane da maganar hukunci wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da hadisai da aka kawo da yawa da suke nuni akan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wasu sun ce shi salatin Annabi wajibi ne ko mandubi ne? Malamai da yawa na gaya muku sun ce wajibi ne. Yaushe zai zama wajibi? Wasu suka ce duk lokacin da mutum ya zo gurin yau Annabi salati, ya mai salati dole ne, kamar kiran sallah, kamar tahiyya din da aka faɗa. Wasu kuma suka ce
A'a, duk inda mutum ya zauna,
kar ya bari ya tashi a wurin ciyawa a Annabi salati. In dai ka zauna a wurin, to lalle sai ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati sau ɗaya dai. Yanzu ba ka zauna gurin karatu ba, to duk lalacewa ka tashi ba ka yi wa Annabi salati sau ɗaya ba. Gobe ma za ka je, ko a kasuwa za ka yi, duk wani majalisi dai, da wurin hira da wurin karatu da kasuwa da ko ina, in dai ka zauna to kai Annabi salati guda ɗaya dai duk lalacewa. Wannan shine wajibci. Haka kuma duk inda aka ambaci manzon Allah to ka maimaita yi masa salati, kar kai rowa. Wasu malaman su kuma waɗanda ana ce da su 'yan sakaci da 'yan sassauci, suka ce duk lalacewa ka yi wa Annabi salati sau ɗaya dai kafin ka mutu. Duk lalacewa sau ɗaya dai, a ce a rayuwarka sau ɗaya dai ka yi wa Annabi salati. Kaga wannan aka gaya mai rauni ya iya ce a to ai mun taɓa guda ɗaya kamar. Ina fata ana fahimta. To amma dai rajihin zance shine bayanin da na muku a ga wuraren da ake wanzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a salati. To wannan kenan. To sai Allah ya ce me? Na.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Allah ya ce innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu, waɗanda wato suke cutar da Allah, suke cutar da manzan Allah, to Allah ya tsine musu albarka. Duk masu cutar da Allah, masu cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tsinuwa Allah ta tabbata a gare su, kuma a duniya da lahira Allah ya la'ance su. Bayan wannan, wa'adda lahum azaban muhina, Allah ya tanada musu azaba ta wulakanci. Kaga can Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah, da Allah da mala'ikun Allah suna yi masa salati. To nan kuma Allah ya yi magana ne akan wanda suke cutar da, suke ɓata wa Allah, suke ɓata wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi me ɓata Allah? Ya kaga magana tana da nauyi ba? Wannan fassarar tana da nauyi. Me ya cutar da Allah? Aikata duk abin da Allah yake fushi da shi, kuma duk abin da Annabi yake fushi da shi na kafirci da fasikanci da sabon Allah. Duk abin da ka sani Allah ya hana, Annabi ya hana, kar ka yi. In ba ka ba ka shiga innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu. Daga cikin cutar da Allah da manzon Allah akwai abin da Yahudawa suka faɗa. Suka ce Allah yana kaza, suka ce dan Allah Uzairu, Uzairu dan Allah. Wa qalat al yahud Uzairu ibn Allah, wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Yahudawa suka ce wani mutum Uzairu, suka ce dan Allah ne. Su kuma Nasara suka ce Isa dan Allah ne. Wannan cutar da Allah ne. Daga cikin cutar da Allah akwai abin da kafiran Makka suka gaya manzon Allah, suka ce shi kafin ne, matsafi, boka, sahir, matsafi, majnun, suka ce mahaukaci, sha'ir, suka ce Annabi mawaƙi ne, suka ce Annabi mai neman mulki ne.
Daga cikin cutarwar da kafirai suka annabi akwai abin da almustashriqun, orientalist, suke faɗa akan annabi cewa Qur'ani ke kirar sai wai kawai ya ga Yahudu da Nasara sun ci zamanin su, sai ya dace zuwa kawai shi ma sai ya kirkiro Qur'ani, ya ce shi ma ga nasa a zo a bi shi kawai ya sa masa suke kirkira har zuwa Allah da hadisi. Orientalist suka ce Qur'anin ma da sai ya suma yake ɗauka. Manzo Allah akwai kare samu Allah, ɗan atheist, atheism, ba su ma yadda akwai Allah ba, kai ba su ma yadda akwai addini ba. Wani yaro ya ce ya je ziyara, ya je irin visiting ɗin nan wata ƙasa, ‘ya'yan masu hali ne, ya kai visiting zuwa ga wani abokin sai yana karatu a Turai. Ya ce ya fito zai wanka a ɗaki suna tare, kawai ya fito tsirara da gidan. Ya ce subhanallah, sai ya ce to me? Ya ce abinda kowa yana da shi. Ya tashi zai sallah, sai ce kai ko wani a Najeriya ba ku daina sallah ba? Wallahi ka yaron ya gaya. Wannan malam ɗan mai kuɗi ne, attajiri, uban sai zuwa mai daloli ya tura shi karatu ya je ya yi boko a ƙasar Turawa. Bokon da ya dawo da shi kenan. Ya ce a wa kake yin sallah? Mun sha bugawa mana mutane da kuke gani duk wa'azinan da muke mu zo na gaba da gaba da wanda bai yadda ba akwai Allah ba. Zai ce zai hira da kai, ka tabbatar masa shin akwai Allah, me dalilin akwai Allah, da uwarsa da ubansa musulmi. Wani gida wasu iyaye suka kawo mini wani yaro, suka ce malam dan Allah muna jin wa'azin ka a rediyo, ga ɗan mu ya ridda. Ya ridda, ce wallahi malam ya ce bai yarda da Allah ba, ma da musulunci. A cikin garin Kano ko uwa ɗan ya ce duk wa'azin da za a masa shi bai yadda ba. Muka buga muka buga dai da ƙarshe dai ya buga ya ce ya bari. Ko jiya wani dan uwa ya kira ni, ya ce ga shi ga wasu mutane na, ya ce sun ridda, musulmi ne, ya ce Allah sun ridda malam, sun daina sallah. Me ne sun ce kawai a turai ka ce su ana ta sallah na sallah su ban san waye a tsaye sallah. Dan ka gane Allah ya maka ni'ima wallahi. Yace kuma talaucin da suke ciki mala, yace wallahi sai sun yi leburanci suke cin abinci. Asara 10 da 100 kenan. Kaga ya fara zama ɗan kuɗi kenan. Kana cutar da Allah, kana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin kuma tsinuwa ne da la'anta. Imam Ibn Kasir ya ce wannan aya gamammiyar aya ne akan duk wanda ya yi abin da zai cutar da Allah ko cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a raba tsakanin Allah da annabi. A zagi Allah ya ba annabi, ko a yaba annabi a zagi Allah, ko a zagi annabi a yaba Allah, ko a ce ana ba Allah ba za a ba annabi, ko a ba annabi kaɗai ba za a ba Allah ba. Daga cikin cutar da manzon Allah ƙaryata maganganunsa, kamar yadda ‘yan ƙala ƙato yau suke yi. ‘Yan ƙala ƙato alaihim min Allah ma yasriquna, Allah mana maganin su fi dunya wal akhirah. Masu ƙaryata maganganun annabi, masu ƙaryata hadisan annabi, yuriduna Allah wa rasulahu, suna cutar da Allah da manzon Allah. Annabi ya faɗi magana ka ƙaryata. Bakin da ya faɗi Qur'anin nan shi ya faɗi hadisin. Qur'anin kuma shine yace abu magana annabi. Wannan cutar da Allah ne, cutar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan wanda ya cuta annabi ya cuci Allah. Cutar da iyalan gidan annabi shi ma cutar da annabi. Duk wanda ya aikata kafirci da yardarsa da amincewarsa Cewa shine daidai, to ya shiga la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Allah ya tanada musu azaba ta wulakanci. Yuhinuhum wa yaj'aluhum mahall al-intiqam wal izra min ghayrihi. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا. أو تعالى حقيقة sun ɗauki ƙarya da kuma laifi mabayyani, kuma suka cutar da mu'minai maza da mata bi ghairi maktasabu, faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Iqra.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Na'am.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Je.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والذين في قلوبهم